Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 20. Abbas ya ce, don Allah ki bar ni in tafi. Ɗazun dai ni ne nake so in tafi, amma yanzu ɗazun dai ke ne kike so in tafi, amma yanzu kuma ni ne nake so in tafi. Wallahi saboda gaba ɗaya kin gajiyar da ni wallahi. Kin sa na gaji wallahi gaba ɗaya na gaya miki. Baki san yadda nake ji ba yanzu saboda wallahi na gaya miki jikina ya mutu sosai na gaya miki jikina ya mutu ban da wani laka. Gara ki barni na tafi. Ta ce haba masoyina, ni kuma wallahi sai na ji ina ƙara buƙatan kallon ka sosai matuƙa. Ina so na kalle ka sosai. Ya ce to shikenan ki yi haƙuri yanzu dai zan tafi gida. In ya so kafin na turo ɗin tun da kin ga dama kwana 5 ya rage ko in ce miki ko to in sha Allahu kafin na turo ɗin in ya so sai in dawo mu ƙara yin soyayyan namu. In ya so na turo kuma kin ga shikenan magana ya ƙare. Ta ce to shikenan ba damuwa Abbas. Na gode sosai da kulawanka. Na gode matuƙa da nuna soyayyanka a gare ni. Kuma in Allah ya yarda ni ma zan kasance mai maka biyayya a ko da yaushe. A ko da yaushe ka neme ni da soyayya ko kuma ka neme ni da wani abu dai makamancin haka, ni ma na maka alƙawarin cewa zan baka kulawa sosai yadda baka tsammani. Zan tarairaye ka, zan baka kulawa sosai matuƙa. Ya ce okay to shikenan ba komai sweetie na farin ciki na 'yar malam. Ta ce kai ma yanzu ka zama ɗan malam ai tunda za ka auri 'yar malam kai ma ka zama ɗan malam ai. Ya ce to amma sai dai ai ban kai ki ilimi ba. Bayan an ce min kina da haddan Kur'ani har sau biyu ko sau uku ne, ga hadisai a kanki, ga shi abubuwa dai sun yawa. Ni kuma nan izu na gaba ɗaya nawa ne? Ta ce Abbas kenan. Ni wallahi bana son zolaya. Ba zolaya ba ne. Wallahi na gaya miki ba zolaya ba ne. Abin da yake ne na gaya miki. Suna maganan nan ita gaba ɗaya kawai tana ganin ɗan ƙaramin bakin shi nan ne yana ta magana. Sannan ta ƙura wa faffaɗan ƙirjinsa idanuwa tana gani saboda gaba ɗaya kwanciya da ta yi a ƙirjinsa nan sai ta ji gaba ɗaya ƙirjinsa ya burge ta sosai matuƙa. Sai ta ji kawai ta ƙara kwanciya a ƙirjin nasa. Amma saboda kunya da filako irin na mata ta dinga wani babbasarwa tana wani kakkaucarwa. Shi kuma Abbas ya so ya fahimce ta, ya so ya fahimci abin da take nufi amma shi ma saboda ɗan shan ƙamshi ne shi ma sai ya basar yayi kamar bai fahimce ta ba. Kawai magana yake yi mata irin na soyayya. Ta ce Abbas, ya ce na'am. Wannan shaddan naka ba ƙaramin kyau ta yi min ba. Wannan shadda gezina ko? Ya ce shadda gezina ne. Gaskiya ya min kyau sosai. Ok to ko kina so in siya miki irin shi ne? Ta ce a'a kawai dai na ga ya min kyau ne shi sa na tambaya. Gaskiya ne bari in taɓa shi na ji. Ta kai hannunta mai tarin albarka mai tarin ƙunshin lalle a jiki wanda kana ganin hannun nan ka kalla hannun amarya. Duk da dai ba auren aka ɗaura ba sannan kuma ba auren aka zo ɗaurawa ba amma hannunta ya cika da ƙamshin lalle mai kyan gaske. Ta yi ado sosai kamar ɗawisu. Ta yi kwalliya matuƙa babu laifi saboda abinka da farin mutum. Lallen ɗin ƙara haska ta yi sosai matuƙa. Ta kai hannunta kan shaddansa tana ɗan tattaɓawa ta ce kai masha Allah gaskiya wannan yadin ya yi kyau sosai matuƙa. Wallahi sai in ji kamar na saka. Ya ce to na ce in siya miki kin ce ba haka ba. A'a kar ka damu kawai ni in kalle shi a jikinka. Ni hakan ma ya biya ni. Ya ce kai ke ba? Bai ankara ba kawai ya kalla ta ɗan runkufo ta kwanta a wannan faffaɗan ƙirjin nasa. Ƙirjinsa na dukan uku uku a hankali a hankali yana sama da ƙasa. Ya ce ya dai Rahama? Ta ce wallahi kawai haka na ji sha'awan kawai in kwanta a ƙirjinka. Wallahi kawai na faɗa maka haka kawai na ji sha'awan na kwanta a wannan ƙirjin naka saboda na ga yayi faɗi. Na ga zan iya kwanta a ƙirjin naka lif lif ba abin da zai faru. Sannan kuma ina so in dinga jin bugun numfashinka a ko da yaushe. Shi sa na kwanta. Sannan kuma ina so in dinga jin numfashinka yana sama yana ƙasa. Sannan kuma ina so in dinga jin 'yan mata nawa ne a cikin zuciyarka nan.
'Yan mata nawa ka ajiye? Hannunsa ya ɗauka mai tarin albarka ya ɗan shafa suman kanta, wato gashin kanta kenan. Ya ɗan shafa sai da ɗankwalinta ya faɗi. Dama already ba ta yi kitso ba. Ya dinga shafa suman kanta a hankali hankali ya ce, "Hai 'yan matana, 'yan matana, ainihin 'yan matana ke ce. Bayan ke an gaya miki ina da wata ne? Ai bayan ke ni bana da wanda nake kulawa. Macen da na san nake kulawa bayan ke ita ce mahaifiyata sai kuma ƙanwata. Amma bayan ke, to ni ina zan tsaya kallon mace? Ai in banda na kalli momina sai kuma Ummi ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan su wa zan kalla? Ai sai Rahama sai kuma maman Rahama. Shi ne kawai." Wani kunya ne ya kama ta ta ce, "Wallahi kawai dama ni ma na faɗa ne kawai saboda in ji me za ka faɗa." Ya ce, "To ai kin ji abin da zan faɗa ko? To yanzu me na gaba?" Ta ce, "Abu na gaba shine bana so ka ce na tashi daga ƙirjinka. Bana so ka ɗaga ni a ƙirjinka." Ya ce, "To ni kan ai gani nan. Idan ma kina so mu kwana a nan ne sai mu kwana. In ya so daga gida sai a kawo mana abinci tun daga mu ga gida ba nisa muka yi ba." Tana kwance a ƙirjinsa shi kuma yana ta ɗan fama, yana ta ɗan ƙara shashafa mata kanta, yana shafa suman kanta, yana shafa bayanta, yana ɗan goggoga bayanta yadda ya kamata. Yana ta mata wani wasanni da bayanta, yana mata tafiyan tsutsa. Tana jin daɗi sosai matuƙa. Hakan ne ya bata daman ƙara ƙanƙame sosai a jikinta. Tana ta faman wani mai da numfashi a hankali hankali. Ya ce, "Wallahi na gode sosai da wannan irin kulawan da kake bani." Ya ce, "Ni ma ai na gode sosai matuƙa da yake bani wannan dama da nake samun nutsuwa a gare ki." Ta ce, "Abbas kenan, ai duk wani daman da nake samu a wajenka bai kai wanda kake samu a wajena ba. Tun da ka ga yanzu ka bani lokacinka, ka kula da ni, ka bani lokacinka, kana zuwa wajena. Sannan yanzu kuma kana da shirin ɗauko ni ka kawo ni gidanka a matsayin matar aure. Ka gani? To me a ciki? Me ya kai wannan daɗi? Ai kulawa ka riga ka bani kulawa. Sai dai kawai na gode ma Allah sannan kuma kai ma na gode maka. Saboda yanzu haka ni na kusa in zama mallakinka, na kusa in zama abokin rayuwarka, na kusa in zama sirrin zuciyarka." Ya ce, "A ai sirrin zuciyata kam ma kin zama abokin rayuwata ma kuma kin zama rabi, rabi ne kaɗai ya hana ki ƙarasa zama abokin rayuwata." Ta ce, "Haka ne ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa da gaske haka ne." Dukan suka yi ɗan murmushi irin na jin daɗin nan, murmushi irin na sa zuciyar masoya buɗuwa wajen jin daɗi. Ta ce, "Gaskiya Abbas, wato kai ba idan mutum yana tare da kai dole zai ji wani farin ciki ya kama shi, dole zai dinga jin walwala a rayuwarsa, dole zai dinga jin shi kamar ya fi kowa a duniya saboda yanayin yadda kake kula da mutum. Asali ma mace ko in ce asali ma sai ya shiru. Ke dai ki iya bakinki. Me kuma na cewa asali ma mace? Asali ma wacce nake so a rayuwata, asali ma wacce nake so ta zama abokin rayuwata, asali ma wadda nake so na mallake ta a matsayin uwar 'ya'yana. Ita ce zan ba ma kulawa kamar yadda nake baki ko in ce sama da haka. Saboda haka ni gaskiya ki daina min fassara saboda gaskiya kina min fassara da yawa, ni kuma bana son fassara da yawa. Don Allah ki daina yi mini haka." Abbas kenan, ya kaman ka tsargu, ya kaman baka so in dinga faɗan abin da nake faɗa ne? Ba haka ba ne, ke ma kin san ai baran so a ce na ƙi abin da kike faɗa ba. Ta ce, "To shi kenan ba komai, ai duk yadda ka ce." Ƙara matse ta yi sosai a ƙirjinsa saboda har yanzu tana kwance a wannan faffaɗan ƙirjin nasa. Ƙara matse ta yi a ƙirjinsa sosai sai da ta ji matsan ya kai mata yadda take da buƙata. Ta ce, "Ai Abbas." Ya ce, "Ya ne Rahama ta?" Ta ce, "Wallahi akwai." To me ke faruwa? Ta ce, "Ai komai ma yana faruwa." Juyar da ita ya yi ya zamana Ƙeyanta shine akan ƙirjinsa, ta kwanta a ƙirjinsa tana ganin sama hakan nan. Hannunsa ya ɗauka mai tarin albarka ya ɗan ware mata hannayenta. Ya kalla ƙirjinta da yake cikin rigar nan ya bayyana sosai a idanuwansa, saboda har ga Allah shi ƙirjinta ba ƙaramin jansa yake yi ba, ƙirjinta ba ƙaramin burge sa yake yi ba. Ƙura mata namujiya ya yi yana ganin wannan ƙirjin nata da ya taso. Hannayensa masu tarin albarka ya ɗauka ya ɗaura a kan ƙirjinta. Ta ɗan ɗago idanuwanta tana ganin fuskarsa ta ce, "Abbas, me haka?" Ya ce, "A'a, kawai na ga ƙirjin naki ne ya burge ni, shi ne na ce kada na bari ya wuce ni, bari ɗan taɓa ƙirjin naki na ji." Ya ƙara danna hannunsa a kan ƙirjinta, duk da cewa ƙirjinta yana cikin riga, ƙirjinta yana cikin rigan breast ko in ce rigan nono, amma a hakan sai da ya ji laushi a hannunsa saboda tsabar laushin dukiyan fulaninta. Dukiyan fulaninta ya girma sosai yadda mutum baya tsammani, sannan kuma yana da laushi sosai ainun. Shi ya sa ma da ya taɓa kan riganta ta waje, ko in ce saman ƙirjinta da ya taɓa, sai ya ji dukiyan fulaninta ga laushi sosai matuƙa. Ya ce, "Kai, ke abun naki ma tsabar laushin shi yayi yawa. A kan riga ma dan taɓa hannuna na ji ƙirjinki yayi laushi sosai, bare kuma mutum ya zura hannunsa ta ciki kuma ya kenan?" Ta ce, "Kai kai wallahi dai." Ya ce, "Ba haka ba ne, ai gara in tabbatar ne, gara in tabbatar da abin da nake ji kuma nake gani." Ta ce, "To yanzu kan ai ka tabbatar." Ya ce, "Ban tabbatar ba. To me kuma ya rage bayan kai da kanka ka ce min ka taɓa kan rigana, kan ƙirjina, ka ji dukiyan fulani na sun yi laushi sosai? To sai kuma na ce me?" Sai ta ce, "Shi kenan." Ya ce, "A'a, kin manta da abu guda ɗaya. Na ce dan ma ban saka hannuna ta ƙasar riganki ba, ai da laushin da zan ji ya fi haka." Ta ce, "To yanzu kan ai babu lokaci, saboda kaga yanzu haka idan zo da rako ka minti 2 zuwa 3, yanzu kusan minti 15 muke nema ban koma gida ba, ka san dole su Umma za su fahimci wani abu." Ya ce, "Ba abun da za su fahimta, saboda sun san yanzu muna shirye-shiryen sa lokacin aurenmu ne. Za su ɗauka cewa muna shirye-shirye ne, muna tsara abin da ya kamata. Shine ba abin da za su kawo a ransu." Kuma fa haka ne fa. Kai wallahi Abbas, inda kake burge ni ba, kanka na kawo wuta sosai matuƙa. Ya ce, "Ai ki bari kawai, duk wannan kawo wutan da yake duka daga gare ki ne. Ai wannan duk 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 basiran ki ne. Duk wani abubuwa ai ina koya ne ta wajen ki. Ta ce, "Abbas kenan, kai ma ka san babu yadda za a yi a haɗa tunanin mace da namiji. Dole tunanin namiji ya ninka na mace 100." Wai in ji wa ya gaya miki? Biyu aka ce ya ninka ba 100 ba. Wannan irin kura ne yake yi, wannan irin fasa ninka da kike yi. Ta ce, "Abbas kenan, ba haka ba ne wallahi, kawai dai na gaya maka abin da yake nan ne." Ƙara zura hannunsa yake ta ƙasar riganta saboda ya ɗage hannunsa a kan ƙirjinta. Damuwarsa shine hannunsa ya je ƙasan riganta saboda ya ɗan shafa dukiyar fulaninta nan yadda ya kamata, saboda ya ji sun canja laushi ne ba kamar lokacin da ya taɓa ba. Shi yasa yanzu yake so ya ɗan ƙara taɓa dukiyan fulanin nata ta ƙasar riganta. Haka ya fara zura hannunsa ta ƙasar riganta, hannayensa ya kai kan cibiyarta. Wajen limshe ido ta yi saboda tsabar daɗi da take ji. Tana jin wani daɗi ne saboda hannunsa da ya ɗora a kan cibiyarta. Tana jin daɗi ainun har wani limshe idanun da take, tana faman limshe idanunta tana wani kanna ido. Ta ce, "Abbas." Ah, ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Wallahi hannunka daɗi yake min a kan cikina." Ya ce, "To ai so nake in taɓa cikin naki. Daga bisani in ɗan taɓa shi na ji anya zai iya ajiye min yaro na kuwa." Ta ce, "Wannan cikin ai ajiye yaro zai yi sosai ma, ba ma yaro ba, yara dai." Ƙara shafa mata kan cikin nata yayi, ya shafa cibiyanta. Ta ce, "Ai kai Abbas." Ya ce, "Kai, akwai daɗi ne?" Ta ce, "Daɗi? Ai daɗi ba a magana. Ka ji ko yadda nake ji gaba ɗaya kana faman fitar da ni a hayyacina."
Hai, ƙara shafa mata cikinta yake da cibiyanta a hankali a hankali. Ya ɗan zamar da hannunsa ya ɗan haura saman cikinta kaɗan ya je wajen haƙarƙarinta. Daga bisani ya ƙara dawo da hannunsa kan ƙasan cibiyanta. Daga bisani ya kai kan ƙasan maranta. Ah! Wani ajiyan zuciya ta sauke tana ganin ƙwayan idonsa. Ya ce, "'Yan mata kenan. An ji ina so in taɓa wajaje ko?" Ai a take ta ɗan ƙara wani ɗan yunƙura, ta wani ƙara gyara kwanciyanta. Tana faman ƙara kafe shi da wannan gwalagwalan idanuwan nata. Ya ce, "Shikenan na ji, ba zan je ƙasan ba. Kawai dama iyaka na nan ne." Ta ce, "Ai kai ma ka san ni ba na so ka je ƙasan ɗin. Kawai dai ka tsaya a iya cikina da kuma cibiyana." Ya ce, "To da kuma ina?" Ta ce, "Shikenan." Ya ce, "A'a, ɗayan wajen fa?" Ta ce, "Ni ban san wannan wajen ba. Kawai dai iya inda na gaya maka ne." Ya ce, "Sama dai kaɗan mana. Saman cikinki?" Ta ce, "Ina kenan? Ni ban gane ba." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa akwai maganin sanyi mai kyau na mata da maza wanda ya kamata a ce kun saye shi saboda gyaran mu'amalan ku na aure. Za ki ga yayin mu'amala da mijinki kina jin zafi kuma shi ma yana jin zafi, zai ji ki babu ni'ima a tattare da ke. Da zaran ya fara mu'amala da ke na aure, da zaran ya fara soka miki sandan girmansa, zai ji zafi hakan nan, ke ma kuma za ki ji zafi. Za ki ji ya ce kai shi ya ishe shi. Me ya kawo haka? Illan sanyi ne, saboda sanyi yana da alamomi da dama. Akwai sanyi da yake saka zafi lokacin mu'amala na aure. Akwai sanyi da yake saka fidda farin ruwa a gaba. Akwai sanyin da yake tsaga gaba. Akwai sanyin da yake cire sha'awa. Akwai sanyin da yake sa zafi yayin mu'amala na aure. Ku sayi magani domin ku guje ma wannan matsalan ɗin saboda jin daɗin ku ma'aurata. Saboda wannan karatun da muke muna yin shi ne fa saboda mata, matan aure wanda za su dinga gyara kansu. Ko in ce wannan bayanin ɗin da yadda za ku koyi kwanciyar aure, da yadda za ku koyi yadda za ku sayi magani ku gyara zaman aurenku saboda ya zama na mijinki a koda yaushe naki ne. Kada wata ta ƙwace miki mijinki a waje. Don Allah ku kiyaye, ku sayi magani. Daga ni naku ɗan Bello, na gode sosai da wannan kulawan da kuke bani na wajen bibiyan shafina na YouTube. Don Allah ya ƙara mini subscribing da kuma danna min ƙararrawar sanarwa. Da zarar na ɗora sabon shiri na ku same shi akan lokaci. Na gode sosai. One love. Ni ma ina son ku.